Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna a yau, ka kalli bidiyoyinmu na baya akan kiwon lafiya. To yau za mu yi muku, kamar yadda muka alƙawari, za mu yi muku bayani ne yau akan ɗaya daga cikin wanda muka yi bayani a baya. Wato yau za mu ɗauki AS da AC. To kamar yadda muka yi bayani a baya, duk inda ka ga yaro an ce maka yana da genotype AS, hakan yana nufin ya ɗauko bayanin gado na sinadarin hemoglobin lafiyayye A daga ɗaya daga cikin iyaye, sannan kuma ya ɗauko mara kyau S na sinadarin hemoglobin daga ɗaya daga cikin iyaye. To hakan sai ya sami AS. Wato wannan AS ɗin shine a ilimin likitanci muke kiransa da sickle cell trait. Wato shi ba cutar sikila ba ne, amma yana ɗauke da ita a bayansa, kuma hakan nan gaba ba zai jawo masa wani matsalar irin matsalolin da masu ciwon sikila suke fama da shi ba. A lafiyayye yake, kawai dai yana ɗauke da, yana goye da ita ne, ita shi sinadarin hemoglobin S ɗin. Shi kuma wannan AC ɗin, ma'ana an gado bayanan gado daga ɓangaren ɗaya daga cikin iyaye na hemoglobin A lafiyayye kenan, an kuma gado na hemoglobin C wanda shi ma ba shi da lafiya. To hakan sai sa aka samu AC. Shi kuma wannan ana kiransa hemoglobin C trait. Shi ma ba wata cuta ba ce da zai damu mutum a zuwa gaba.